Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mafarkin Ummi, kashi na 22. Da ta buɗe baki tana binsa da wani irin kallo. Cikin halin ko in kula ya janyo ya jakarsa wadda ya shigo da ita a hannunsa. Ya buɗe jakar, ya zaro katin hoto ya miƙa mata yana faɗin, tun bayan da kika rusa aure na da Fatima da shekara 1 na samu mata a Egypt na aure, kusan shekaru 20 kenan. Ga suna yaran mu 5. Da bi hoton da kallo mai cike da firgici da tuhuma. Abba da Mama suna zaune akan kujera suna murmushi, sun saka Yusuf a tsakiya, yayin da sauran yaran suke tsaye a bayansu. Ta dafe ƙirji tana fitar da numfashi da kyar tana huci. Hoton ya zame daga riƙon da ta yi masa yayi ƙasa. Ta haɗe hannunta ta ɗora a kai, hawaye suka ɓalle a fuskarta. Ya miƙe ya ɗauki hotonsa ya mayar cikin jakar, ya nufi wardrobe ya aje jakar, sannan ya fara cire kayansa don ya shiga wanka yana cewa bara ne wanka na fito sai mu samu mu ci abinci. A hankali ta miƙe tsaye kamar wadda ba ta hayyacinta, ta fice daga ɗakin tana sanda ba tare da ta ce masa komai ba. Ya bi ta da kallo ya ɗauke kai sannan ya ci gaba da abin da yake. Kai tsaye ɗakinta ta nufa, tana shiga ta zauna a gefen gadonta a hankali kamar wadda ta zauna a kan ƙwai. Ta ɓingire ta kifa kanta akan gado, hawaye suka ƙwace mata kamar an kunna famfo. Abba ya yi aure? Yana da mata sama da shekara 20 bata sani ba? Wato dama shi yasa duk ƙasashen da yake zuwa yake tafiya da ita, amma idan Egypt ne, ko ta ce za ta je sai ya ce business zai je yi, ba zai je da ita ba? Ya za a ta karɓi wannan matar da 'ya'ya har 5? Tana nan tana takama da yara maza biyu tana jin ta ci gida. Ashe akwai wata matar da ta haifa masa yara maza har guda 4? Fata dai take Allah ya sa mafarki take da ta farka ta ga komai ya dawo normal. Da ƙaya ce ta shigo ɗakin ta same ta a haka. Hawowa ta don ta sanar da ita Nihila ta fita, gashi a lokacin ha'in sallar magariba. Da sauri ta ƙarasa da ta fahimci halin da Ummin take ciki. Ta zube a gaban gadon daidai kan Ummin. Ta ce, Ummi, Ummi lafiya? Shiru babu amsa kuma ko motsi Ummin ba ta yi ba. Da hanzari ta miƙe ta fito daga ɗakin, ta nufi ɗakin Abba ta tura ƙofa. Kafin ta gama sallama ta jiyo motsinsa a ban ɗaki. Da haka ta mai da ƙofar ta rufe ta nufi bene. Ta leƙo tana ƙwala Nabila kira. Nan da nan suka hau saman gaba ɗayansu, suka ƙarasa ɗakin Ummi inda suka hango Ruƙayya a tsugune a gaban Ummin. Tambayar duniya ta ƙi kula su. Gaba ɗaya ma kamar bata san suna wajen ba. Ya Ruƙayya, ko dai asibiti za mu tafi? Kin ganta fa? Nabila ta tambaya tana kallon Ruƙayya. Abdallah ya miƙa hannu ya taɓa kafaɗarta ya ce, Ummi, me yake faruwa ne? Ta zabura ta tashi zaune tana nuna Abdallah a fusace tana faɗin, ubanka ne yake faruwa. Ubanka ne Abdallah. Na ce ubanka ne yake faruwa. Ya ɗan ja da baya a firgice. Suka yi tsuru-tsuru gaba ɗaya suna kallonsa. Me kuka je yi Egypt kai da Usman? Ta tambaye shi a fusace. Umma wajen Abba muka je. Ta share hawayen da ke fuskarta ta ce, shine saboda tsabar munafurci kai da Usman kun san ubanku yana da wata matar a Egypt amma ba ku gaya mun ba, har da tafiya gidansu? A madaidaice ce, wallahi Ummi mu ma sai da muka je nuna mana su, ba mu taɓa sanin da su ba. Ta zabura ta miƙe ta kansa tana faɗin, ɓace min da gani kafin na buge ka. Wallahi na kusa na cire ku daga cikin ‘'ya'yana kai da Usman ɗin, tunda kun zaɓi ubanku a kaina. Ka fita na ce! Dole ya fice daga ɗakin cikin damuwa. Ta koma ta zauna inda ta tashi ta dubi su Nabila ta ce, ni ubanku zai ci wa mutunci? Wallahi bai. Motsinsa da ta jiyo a falon ya sa ta fasa ƙarasa zancen, ta miƙe ta yi falon da sauri. Sai ɗaya suka rufa mata baya fuskokinsu ɗauke da tambayoyi masu yawa don ba su fahimci me ke faruwa ba. Yana zaune akan kujerar zaman mutum uku. Suna shiga ya kara wayar da yake kira da ita a kunnensa, ya ce, Usman yaya, kun same ta? Daga ɗaya ɓangaren ya ce, ba mu same ta ba Abba, amma MB ya saka ana tracking ɗin wayarta, sai dai ba mu san location ɗin da wayarta ta take ba. Yanzu ma ga mu a wajen officers ɗin suna dubawa. Ina ne wajen? Cikin ABU ɗin ne a wani car park. Tunani ma muke kamar wayarta ta tana cikin one of the cars ɗin da suke wajen, amma dai yanzu ana dubawa. Okay, let me know me ake ciki. Ya katse wayar, ya mai da hankalinsa kan Ummi wadda take zaune a gefensa cike da fitina da tashin hankali. Ga su Nabila a tsaye daga bayan kujera sun yi tsuru-tsuru. Yanzu kana so ka ce min kana da iyalai a Egypt? Amma shine don wulaƙanci ka ce min business kake yi? Ya ma za a ka je ka yi aure a bayan idona? Wannan wani irin wulaƙanci ne da tozarci.
Idan so kake ka kashe ni, ka kashe ni mana, ba tare da ka ɗora min hawan jini ba. Ya ɗaga hannu ya dakatar da ita. Kin ga, ki yi haƙuri mu tattauna maganar nan a nutse. Ku je ƙasa za mu yi magana, Abdullah. Ya ƙarasa yana kallon Abdullah da shi da Rukayya da suke fala. Har sun yunƙura za su tashi ta dakatar da su. Babu inda za su je, a yi a gabansu. Ai a gabansu kai min tozarcin da kai min. Ya jinjina kai cike da damuwa. Ya so a ce ta bari daga ita sai shi. In ya so idan ma zaginsa take so ta yi ta yi, sai ta ji sanyi a ranta. Amma yanzu a gaban yara ba kowane tozarci zai karɓa ba. Ki yi haƙuri, na san cewa babu daɗi, amma biki bani dama ba. Ki nemi kashe kanki a lokacin da na tashi aure. Me zan ce wa yara idan na bari wani abu ya same ki? Shi yasa na ƙyale ki, na katange ki daga abin da na tabbatar cewa zai rusa farin cikin ki. Wataƙila da a ce na gaya miki tun a wancan lokacin, da yanzu wataƙila ba ma tare. To yanzu me amfanin gaya min? Don ba zan taɓa karɓarsa a matsayin iyalanka ba. Babu komai, ba sai kin karɓe su ba. Ba gida ɗaya za ku zauna ba ma. Haƙuri kawai nake so ki, kuma ki kwantar da hankalinki. Mu ci gaba da zaman mu kamar yadda muke kafin ki ji wannan magana. Ta zabura ta miƙe kamar wadda aka tsikara, ta share hawayen da yake bin fuskarta. Wallahi baka nemi zaman lafiya ba, kai ma ka sani. Kuma wannan wulaƙancin da kaman ba zan taɓa yafe maka ba wallahi. Hawaye ya ci ƙarfinta, ta wuce ta ba su ta nufi ɗakinta. Ya dubi yaran, ya ce, ku taya ni ba ta haƙuri Ruƙayya. There was nothing I could do. Ta ce idan na ƙara aure za ta kashe kanta. And she tried it. So ya za a yi na gaya mata idan zan ƙara? To Abba, ai yanzu ma za ta iya yin wani abin da ba za mu ji daɗinsa ba. Tunda ka ga yanzu ma a rikice take. Ba za ta yi komai ba. Kawai ku taya ni kwantar mata da hankali da Allah. Ya miƙe cike da damuwa ya shiga ɗakinsa. Nan yaran suka zauna suka ci gaba da tunanin mafita. Sai ana kiran sallar magariba sannan suka shiga ABU. A haka ma saboda tsabar gudun da Mustapha yake yi a motar ne. Dan kafin su ƙarasa ya sa aka yi tracking ɗin wayar Sumayya. Dan da idan aka kira wayar tana shiga ɗauka ne ba a yi. Aka tura masa da location ɗin wayar. Yana ɗora location ɗin a map ya nuna masa cikin jami'ar ABU Zaria. Dan kafin su ƙarasa suka kira Fatima a waya. Suka ɗauke ta a hostel sannan suka nufi inda map ɗin Mustapha yake nunawa. A nan suka tarar da yaran MB su ma an ba su location ɗin suna dubawa. A gefe ɗaya Mustapha ya kashe mota, suka fito daga cikin mota suna kaiwa da kawowa a wajen. Mustapha yana duba map ɗin. Suna nan tsaye yaran MB suka fito daga can bayan car park ɗin. Bayan sun gaisa da Mustapha kowa ya gabatar da kansa. Bayan sun yi musabiha, Mustapha ya ce map ɗin ya nuna wayar Sumayya tana nan wajen, wataƙila sai dai ko cikin ɗaya daga cikin motocin nan. Ofisan wanda ya gabatar da kansa a matsayin Musa ya ce mun duba gaba ɗaya wajen nan babu kowa a ciki. Ga dai wata mota can a tsallake, we strongly believe that wayar tana ciki. Kwanto muka yi a nan, muna jira mu ga ta inda mai mota zai bullo. Mustapha ya juya ya hango jar mota wadda ta sha tint. Tabbas ta yi kama da ta marasa gaskiya. Ya dubi Fatima ya ce kun san wancan motar ne Fatima? Ta jinjina kai ta ce ba mu san ta ba wallahi. Kamar dai na kula da motar lokacin da muka fito za mu tafi karatun. Amma ban kula da su waye a ciki ba. Da yake mun saba ganin irin waɗannan motocin a cikin makaranta. So ina ga bari in gyara mota ta mu samu waje mu ga ta inda zai bullo. Usman ya ce to ba za a fasa motar a gani ba? Ofisan ya dariya. Idan muka fasa motar ba za ta yi mana amfani ba. Amma idan muka kama mai ita shine za mu samu abin da muke so. Nan take suka rarrabu suka koma guraren da ɗalibai suke zama suka zauna. Sai da aka tada sallah magariba sannan mai mota ya tunkaro mota. Daga ganin yanayinsa zaka san ɗan shaye-shaye ne. Suna tafe shi da abokinsa, kowa yana busa sigari yana fesar da hayaƙi. Suna isa wajen motar ɗayan ya nufi ƙofar direba ya zaro mukullin motar. Ya zira ya fara ƙoƙarin buɗewa. Cikin natsuwa ofisa Musa da abokin aikinsa suka ƙarasa wajen suka yi masa sallama. Sai dai kafin su amsa sallama tasa shi ɗaya abokin direban ya yunƙura zai gudu. Nan take ɗaya ofisan ya riƙe shi yayin da ofisa Musa ya riƙe direban. Suka nuna musu ID card sannan suka nuna musu hoton Sumayya suna tambayar su ko sun santa. Ban santa ba yallaɓai, sai dai ko shi. A'a, ni ma ban taɓa ganin ta ba. A nan su Mustapha suka ƙaraso wajen. Yana ƙarasa wajen ya fara kiran wayar tata. Babu ringin, amma duk wanda yake tsaye a wajen ya ji vibration ɗin wayar daga cikin mota. Da sauri Usman da Mustapha suka leƙa bayan motar. Ga wayar can, Usman ya faɗa yana nuna ƙasan kujerar direba. Mustapha ya zara hannu ya zaro wayar. Ya fito daga cikin mota yana nuna yaran waya yana faɗan ga wayarta a motar ku. Saura ku huta da kanku ku gaya mana inda kuka kai ta bayan da kuka sace ta.
Wallahi ba mu ba ne. To wane ne? Wanda yake riƙe da mukullin mota ya ce, "Yallaɓai, ba motar mu bace, mu ma aro ta muka yi." Ofisa Musa ya ce, "Bari mu wuce da su Abuja kawai, za su yi bayani." Nan take aka karɓe mukullin mota da wayoyinsu, aka fara ta sake su. Ɗaya yaron wanda ya fi tsorata ya ce, "Yallaɓai, ni zan faɗi gaskiya, amma dan Allah kada a kai na Abuja." Ka taimaki kanka, maza fara magana. Mu biyan mu aka yi mu ɗauko ta mu kai ta wani kango a nan Samaru, kuma can muka je muka ajiye ta. Na aka ta sake su aka zuba su a mota tiryan tiryan suna bayani har aka je kangon da suka kai Sumayya. Yaron da ya ba da kwatancen shi suka tura ya shiga kangon, suna biye da shi a hankali. An riga an yi sallar isha, gashi babu hasken farin wata. Don haka wajen baƙin ƙirin yake saboda duhu. Sai wani siririn haske daga ɗakin da suka jiyo motsi, da alama kendir ne aka kunna. Sai hanzari Usman yake, Mustapha yana mai da shi baya. Yaron na shiga ɗakin aka daka masa tsawa da wata kakkausan murya. Kai, tsautsayi ne ya dawo da kai ko me? Kafin yaron ya bashi amsa, ya kula da mutanen da suke bayansa. Nan take ya fahimci officers ne, duk da ba uniform ne a jikinsu ba. Ya yunƙura zai haura ta katangar da take bayansa, inda kafin ya isa ga katangar, ofisan da ya shigo ta tagar ya cafke masa ƙugu. Take ya zare wukar da yake soke da ita ya ta sake yasa. Usman ya karasa da gudu ya tsuguna a gaban Sumayya wadda take zaune ta haɗa kai da gwiwa bayan an kama hannuwanta an ɗaure tamau a jikin ƙafafuwanta. Ta yadda ko miƙewa za ta yi ma ba za ta iya ba. Gaba ɗaya janyo ta jikinsa yana ƙoƙarin miƙewa tsaye da ita kafin ya fahimci a ɗaure take. Kamar an ƙara gudun hawayenta, ta ci gaba da kuka, jikinta na kakkarwa kamar wadda aka saka a freezer. Da na officers ɗin suka tasa ƙeyar matasan suka fice da su su uku. Ya zama saura Ofisa Musa da Mustapha da kuma Usman kawai. Ofisa Musa ne ya zaro ta 'yar ƙaramar wuƙa daga jikinsa ya yanke igiyar da aka ɗaure ta. A hankali Usman ya kama ta ta miƙe tsaye, jikinta sai rawa yake kamar mazari. Za ki iya tafiya kuwa? Ta ɗaga masa kai alamar e. Da haka ya ja ta a hankali suka fice. Suna fitowa Fatima wadda take jiransa a mota ta ƙaraso wajenta da gudu za ta rungume ta. Usman ya ɗaga mata hannu. Yi a hankali, ta ji ciwo. Nan suka samu waje suka zauna. Mustapha ya kama mata ruwa ta sha, sannan ofisa ya fara mata tambayoyi. Haka ta amsa gwargwadon iko. To sun gaya miki abin da ya sa suka ɗauke ki ko kuɗi suke so? Ta kalli Usman ta share ƙwallata sannan ta ce ba su gaya min ba. Kawai dai sun ce gobe da safe bayan ogansu ya huce gajiyarsa a kaina za su buga stamp a fuskata, kuma ne musu alƙawarin ba zan auri Usman ba, saboda idan na aure shi to za su dawo su kashe ni. Iya abin da suka ce min kenan. Ofisa ya kalle shi ya ce, "Yallaɓai, yanzu fa kanka tambayoyin za su dawo." Haka ofisa ya gama musu tambayoyi sannan suka kama hanya. Da sharaɗin idan gari ya waye za su haɗu da Usman a station ɗinsu wanda ke garin Abuja, dan za su yi transfer ɗin kes ɗin zuwa can. A nan wajen suka yi sallama da ofisa, suka mai da Fatima makaranta, sannan suka ɗauki kayan su mai suka kama hanyar Abuja. Babu yadda Usman bai ba akan a samu hotel a nan Zaria ta yi wanka ta canza kaya sai su wuce, amma ta ƙi yadda. Haka ya sayi abinci a hanya suna tafiya yana bata, sai dai kafin su yi nisa amai ya taso mata. Haka ya buɗe mata leda abincin ta yi aman a ciki, sannan suka jefar, suka wuce bayan sun tsaya ta kuskure baki. Haka Usman ya gyara zama a bayan mota ya sake janta jikinsa ya kwantar da ita, don tana dagewa har ta gaji ta haƙura. A hankali jikinta ya fara daina rawa, ta dinga sauke ajiyar zuciya. Da jimawa kaɗan bacci ya kwashe ta. Haka Usman ya gyara mata mayafinta ta ci gaba da baccinta. Dan da ta ji da kunnenta Abba ya ce an ɗaura auren Usman da Sumayya, ta fita daga hayyacinta. Allah ne ya kai ta gidan Biba lafiya, amma ba wai don tana kula da hanya ba. Tsora kaɗan ta ture mai aikinta da ta buɗe mata ƙofa, ta sa kai cikin falon. Babu kowa a falon, da haka ta dubi mai aikin tana faɗin, "Ina take?" "Tana sama, bari a kira miki ita." Dan kafin ta ƙarasa sakowa daga benen, ta nufe ta cikin hawaye da hannayenta a ka, tana faɗin, "Biba, sun cuce ni. Mutanen nan sun raina min arziki. Sun ɗaura masa aure da Sumayya." Ta zaro ido cikin firgici tana faɗin, "Ban gane ba. Wace Sumayya bayan tana hannun yaran Hamzat?" "Ya tafi neman ta Biba. Yana sauka a airport ko uwarsa bai je ya gani bai wuce Zaria saboda an ce masa ta ɓata." Ta ja ta ta zaunar da ita tana faɗin, "Kinga, yi min bayani me yake faruwa ne? Ban gane ba." Cikin shashsheko kuka ta yi mata bayanin halin da ake ciki. Sannan ta ce, "Biba, na daɗe da zargin mutanen nan ba sa ƙaunata. Sai yau na tabbatar. Na sallama wa Ummi komai nawa. Na auri ɗanta, sannan gaba ɗaya dukiyata na danƙa mata. Jakar gwalagwalai na guda biyu da Daddy ya bani duk suna wajenta.
Ga gado na na wajen Momi sai juyawa take tana wadaƙa, amma ta kasa hana ɗanta ya min kishiya. Wallahi ba zan zauna ba, sai dai ya sake ni in tattara dukiyata na bar musu ƙasar. Ta gyara zama tana kama hannunta ta ce, ki yi haƙuri Nihila. Ki bari mu ga yadda za ta kaya tukunna. Ai kin ga yanzu Sumayya tana hannun Sam Z. Ki bari tukunna mu ji. Ki bari Biba. Wannan ɗan iskan abokin nasa Mustapha wallahi kafin gobe ya nemo ta. DSS ne fa, ɗan sa ido. Suka yi shiru kowa da abin da take tunani. Jama'a kaɗan Biba ta ce, to yanzu idan aka kama Sam Z suka ce mu ne fa. Wallahi ba su isa su yi min komai ba. Bar ma ki gani in kira Daddy a fara mana processing ɗin visa ni da yara na Biba. Gara na kashe wannan ɗan iskan auren in tafi inda nake da gata. Akan dai in zauna ya raba min kwana da wata banzar Sumayya. Ki bari dai mu ga yadda za ta kaya. Insha Allahu ma ba za a ga Sumayyan ba. Yanzu zan kira Hamza da ya san yadda zai ya gudu kawai shi da yaransa kar a kama su. Haka suka ƙaraci hirarrakin su. Sai dai har dare ya raba sun kasa samun Hamzat a waya. Da haka suka haƙura suna jira gari ya waye. Kafin su kwanta bacci ta kira mahaifinta ta sanar da shi halin da ake ciki. A take ya amince ta tattara kayanta ta bi shi UK. Tare da alƙawarin idan gari ya waye zai tura abokinsa ya samu Abba. Saboda yana son abokin ya tafi da Nihila gidansa inda daga nan za su wuce UK. Sai wajen 11 na dare suka shiga Abuja. Ba zai iya ɗaukan hayaniyar Ummi ba, da haka Abba kawai ya kira ya sanar da shi sun dawo da Sumayya har ma sun mai da ita gida wajen ummanta. Shi kuma Abba ya sanar da shi ya riga ya gaya Ummi da Nihila magana aurensa da Sumayya. Bai so Abban ya riga shi sanar musu ba, amma duk da haka ya ji daɗi. Yana sa ran kafin gari ya waye sun gama ruɗinsu sun fara saukowa. Har ya kusan shiga gida ya juya akalan motarsa ya koma, ya nemi hotel ya kama ɗaki, saboda ya san gidan ba zai ɗauke shi shi da Nihila ba, tunda ta san ya auri Sumayya. Dab da asuba yana kwance a hotel ɗin da ya kama, Mustapha ya kira shi yana sanar da shi cewa an kama yaran da suke da sa hannu a sace Sumayya gaba ɗaya, amma sun ce Nihila ce ta sa su. Har ma ga messages da kuma alert ɗin kuɗi da ta tura musu. Da haka dole da safe duk inda Nihila take 'yan sanda za su je su wuce da ita station. Amma dai Mustapha ya masa alƙawarin yaran da za a tura ba za su yi mata komai ba, kuma ko minti 5 ba za ta yi ba, zai je ya karɓo ta. Ya sanar da shi abin da zai yi ne saboda case ɗin a hannun police yake, domin shi MB da ya ce a yi bincike bai san wace ce Nihila ba, sai dai idan Abba zai yi wa waya yi wa MB ɗin magana. A haka suka rabu yana cikin tashin hankali. Sosai ya ji haushin abin da Nihila ta yi, amma gaskiya baya so a kai ta police station. Ba zai iya bari a kai masa ita police station ba. Dan a lokacin ya kira Abba ya sanar da shi, kuma shi ma Abban tun a lokacin ya kira wayar MB bata shiga ba, kamar dai shi MB ɗin yana wajen da babu network ne. Karfe 10 na safe Abba bai sami MB ba, da haka ya fara ƙoƙarin kiran wasu waɗanda ya sani. Sai dai MB babba ne a cikin 'yan sandan, kuma yana da influence sosai a gaba ɗaya Abuja. Haka Abba ya tura masa messages ko ta ina, ya haƙura ya ci gaba da jiran reply. Shi ko Usman gari yana wayewa ya shirya ya fice daga hotel ɗin ya nufi gidan Ummi. Ya kasa natsuwa kasancewar Nihila tana hannun 'yan sanda. Daga ita har Biba babu wanda ya bacci, inda suka ci sa'a mijin Biban baya nan. Sai wajen ƙarfe 9 suka tashi daga bacci. Nan da nan suka karya sannan suka shirya da niyyar ita Nihilan za ta wuce gidan Ummi, inda abokin daddy ɗinta zai ɗauke ta su wuce gidansa. Ita kuma Biba za ta wuce ofis. Suna fita bakin gate motar ɗan sanda ta tare musu hanya. A nan suka fito suka yi musu bayanin cewa za su tafi da Nihila police station, inda za ta amsa musu wasu tambayoyi, inda daga nan za ta iya wucewa gida. Haka tana ji tana gani motocin 'yan sanda biyu suka saka motarta a tsakiya suka wuce police station, yayin da Biba ta wuce ofis ɗinta. Cikin kuka ta kira dadinta ta sanar da shi halin da ake ciki. Nan take mata alƙawarin ta bi su kafin su isa zai yi wani abu a kai. Suna shiga cikin police station ɗin Mustapha shi ma ya iso. Sun so su hana shi Nihila don sun ce oda ɗin da aka ba su shine duk mai hannu a cikin case ɗin to a tsare shi. Haka dai ya samu da kyar aka yi rubutu bayan an yi mata tambayoyi. Aka ba shi takarda ya sa hannu, sannan aka bar shi ya tafi da ita. Suna fitowa daga ofis ɗin bata sake bi ta kansa ba, ta shiga motarta ta wuce gidan Ummi. Lokaci guda suka isa gidan Ummi ita da Alhaji Mamman Mahmud, wanda shine aminin mahaifinta wanda ya zo tafiya da ita. A tsiwace ta shiga gidan da jajayen idanuwanta wanda kuka da rashin bacci suka kumbura. Da niyyar duk wanda ya zage ta sai ta zage shi don ta gaji da wulaƙancinsu. Abba ne a falon ƙasa suna zaune shi da Usman da Abdullahi kamar waɗanda suke tattauna wani muhimmin batu. Abba ne ya amsa sallamarta.
Wadda kwarjininsa ya sa ta gaishe shi duk da bata niyya gaida kowa ba a wannan rana. Bayan ya amsa gaisuwar ta ce, "Sannu Nihila. Ba su miki komai ba dai ko? Ina Mustapha?" Cikin halin ko in kula ta ce, "Yana can na bashi. Akwai bakon daɗi na, yana waje yana jira na." "Ok?" Ya ba ta amsa. Sannan ya dubi Abdullahi ya ce, "Je ka ce ya shigo." Ta wuce kicin inda ta jiyo motsin su. Bayan sun gaisa ta ce, "Ladi, da Allah ku haɗa min kayan su Afaf gaba ɗaya, za mu yi tafiya da su." "To ranki ya daɗe, an gama." Ta fito ta koma falo inda ta da Abba suna zaune suna hira yaushe gamo da Mamma. Sai da ta zauna sannan Mamman ɗin ya sanar da Abba cewa mahaifinta ne ya ce a tafi da ita gidansa kafin a gama processing ɗin visa ɗinsu ita da yara. Abba ya dube shi da mamaki ce, "Ah, to ai ko tana nan ma ko gidan mijinta za a iya processing ɗin visa ɗinta. Hutu za su je ne Usman bai gaya min ba?" Ya ƙarasa yana duban Usman. "A'a, ni ban sani ba Abba." A nan Mamman ya sanar da Abba cewa ai shi mahaifinta ce masa ya aurenta ya mutu, kuma akwai 'yan kuɗaɗenta a hannun Ummi da za ta karɓa kafin su tafi.
Eh, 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 ba shakka wannan shine rashin M pass rashin M. A Nihila ta fi Ummi rashin mutunci. Bantan uba. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum.